أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin cikin sake saduwar mu a wannan karo domin ci gaba da darasi na programming, specifically wato ƙarƙashin karantarwar Java. A wannan bidiyo, in ba ku manta ba, a bidiyo na baya muna ta magana akan data types. A wannan bidiyo insha Allahu za mu yi magana akan floating point data types. Menene floating point data type? Su ma data types ne da ake amfani da su domin ajiye nambobi da suke da fractional values. Nambobi waɗanda suke da fractional values. In na ce fractional values, ina nufin misali 3.4 ko 0.1 ko minus 0.002. Wa'innan namban suna da fractional values. Wannan shine fractional part, sorry, wannan shine fractional part nan, wannan part ɗin shine ake ce ma whole number part. Wannan. Amma anything after decimal shine fractional value. To su floating point su ma sun kasu gida biyu, wato akwai float, akwai kuma double. A yau za mu yi magana akan float ɗin. Float ita primitive data types ce. Kullum mun san menene primitive data type saboda na yi maganar su a darussan baya, so ba buƙatar maimaitawa. Primitive data type ce da take aje nambobi waɗanda suke da fractional part, ma'ana nambobin da suke da decimal 1.00, 1.9, 1 point kaza ko minus 0 point kaza. Ita float ita ma haka take. Float, in na ce float, ba ina nufin da F babban baƙi ba, ina nufin da F ƙaramin baƙi. Wannan float tana da bambanci da wannan da mai ƙaramin baƙi. So ina magana akan wannan. Wannan wrapper class ce, za mu zo mu ji mai wrapper class. So wannan float data type tana da size. Menene ma'anan size ɗin nan? Ma'ana block da ake bata a memory. Na yi mana bayanin yadda memory yake ajiye data ko? So yana ba da block na size of memory. In ka sanya float a matsayin wato data type ɗinka na wata variable, to zai bata 32 bits of memory. Size 32 bit. 32 bit ɗin nan shine daidai da 16 byte. Me bambanci tsakanin bit da byte? Shi ma na yi bayanin shi a darussan baya, so ba buƙatan tsawaitawa. So a memory za a ba ma float data type ɗinka 32 bits of memory. To range fa, range ma'ana daga nawa zuwa nawa variable wadda aka wato declaring ɗinta float data type, daga nawa zuwa nawa take iya ajiyewa. Gaba ta gaba shine range. In na ce range, ina nufin abinda ita variable da ka declaring, ma'ana lokacin da kake ajiye, lokacin da kake creating program ɗinka, variable ɗin da kai define, da kai declaring ɗinta a matsayin float data types, to nambobin da za yawan adadin nambobin da za ta iya ajiyewa.
Range ɗin shine 1.4 times 10 raised to power minus 45 har zuwa plus or minus 3.402 times 10 raised to power 38. Wannan a wasu lokuta za ka ga an rubuta haka. Duk ma'anar shi ɗaya. Wannan yana nufin wato float data type za ta iya ajiye positive numbers ko negative numbers, abinda wannan yake nufi kenan. Sa'annan yana gaya mana cewa kenan ita float data type signed number data type ce, ma'ana za ta iya ajiye positive ko negative. Wannan e ɗin nan, wannan e ɗin daidai yake da wannan times ɗin, shine ma'anar wannan times ɗin. Wannan ainihin minus ɗin yana nufin wannan minus ɗin, wannan positive ɗin yana nufin positive a nan. Ina fata an gane. So kenan idan ka ga haka kenan, wannan yana nufin za ta iya ajiye minus, plus ko minus, sai ka ce ma'ana 0.0 har guda 45. Ina fata an gane. Sa'annan 1 4 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 har zuwa 45 1 4. Ina fata an gane. So za ta iya ajiye adadin wannan number mafi, wato number mai wato ƙarama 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 sosai kenan. Ina fata an gane. Sannan wannan number tana iya zama a matsayin negative number ce ko kuma positive number, ma'ana kana iya samun ta haka ko ka samu da wannan nambobin. Sannan range, wato har zuwa ainihin wato plus or minus 3.4 har zuwa 3.4 times 10 raised to power 38, ma'ana 3 4 0 2 0 0 0 0 0 har zuwa 38 kenan. Ina fata an gane. So wannan shine ainihin wato range ɗin. So tana ajiye nambobi masu yawa ƙwarai da gaske. So next abinda zan yi magana a kan shi shine wato syntax, yadda ake declaring ɗinta. X is equal to 1 2 3, misali ne kawai, 4 5 6 f. A nan a kula, dole sai ka sanya f, ko dai f da capital upper case ko kuma f da lower case a ƙarshen nambobin. Don me? Saboda shi Java duk lokacin da baka sanya f ba, to abin da yake ɗauka yanzu, wato a default situation ɗin shi shine wato zai ɗauka cewa wannan number double ce, ba float ba ce. So in kana son ka aje float, dole a ƙarshen nambobin sai ka aje ainihin wato f suffix a ƙarshe. Sannan me precision na wannan number? Me precision ɗinta? Precision ma'ana adadin nambobin da za ka iya ajewa. In an ce adadin nambobi, ma'ana tun daga whole part da kuma abin nan decimal part. Shi precision ɗin float daga 0 zuwa 7 ne. Oh sorry, daga 6 zuwa 7 ne. Ma'ana ba za ta iya ajiye nambobin da suka wuce yawan bakwai ba. Misali, bari mu kawo maka misali. Misali, muna da wani program, misali public class Amir. Public static void main string array x float x is equal to 1 2 3.4 5 6 7 8 9. Sai na yi system dot out dot print ln x. A nan a wannan program ɗin, na rubuta program ne na aje float data type, amma kun ga precision na ce mana baya wuce 6 to 7 ne, ma'ana lambobin da za ta yi ajewa 6 zuwa 7 ne. Amma kun gani na aje namba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, har guda tara. Ina fata an gane. So yanzu a output da na nema, output ɗina abin da zan gani shine 1 2 3. Ban san ko kuna gani ba. A output ɗin zan ga 1 2 3.4569. Ina fata an gane. Me yasa? Abin da yake faruwa a nan shine, kun ga ba wai ta aje nambobi 1 2 3 4 5 6, okay, 7 9. So ba wai ta aje nambobi fiye da bakwai ba ne, a'a. Akwai abin da ake ce ma floating point rounding errors. Mun yi bayani a baya cewa duk irin nambobin da ka ajiye, Java ko kuma kwamfuta ma gaba ɗaya tana canja su zuwa binary, saboda da binary ne ita take karatunta. So a nambobi, wajen ƙoƙarin canja number, decimal number zuwa binary, akwai nambobin da ba sa da exact binary numbers, ma'ana ba su da nambobi adad, ba su da ƙayyadajjen adadin nambobi. Misali kamar 0.1, 0.1 in za ka mai da shi binary za ka samu 0 0 0 1 1 0 0 0 1 1 0 0 0 1 1 0 0 0 1 1. Zai ta tafiya har ka cika 60 leaf, ka cika 80 leaves, ka cika wato leaves da yawa, which means ba ranar da za ka ƙare ka ga ƙarshe ya zo 0 0, ba zai yiwu ba. So based on irin wannan, ina fata an gane, kun ga 0.1 a decimal in za ka canja shi ga yadda zai koma. So based on wannan sai Java abin da yake sai rounding off kawai. To rounding off a binary ɗin, to sai ya bayar da ainihin wato ba wato conversion, decimal conversion representation. Ma'ana kawai ya yi rounding off to wannan 9 ɗin. Wannan 9 ɗin ba ta cikin nambobin, asalin nambobin, kawai saboda wannan rounding off ɗin da ya yi, ma'ana ba zai iya kaiwa zuwa ga ƙarshe ba, so sai rounding off sai ya baka wannan 9 ɗin. So wannan 9 ba ta daga cikin nambobinka, shine dalilin da yasa ka gan shi, amma ba wai ya ɗauko ta daga cikin wa'innan nambobin ba ne. Asalin nambobin da yake ajiyewa a float guda shida ne zuwa bakwai kawai. Don haka shi yasa ba a amfani da float number a ainihin wato banki, ajiye kuɗi na banki. A tsarin banki ko any accounting system ba a amfani da ainihin wato float domin ajiye shi. Ɗaya kenan. Ba a amfani da shi a lissafi na yau da kullum irin su addition, subtraction, division da sauransu, ba a ajiyewa saboda irin wannan matsalar. Ina fata an gane. Sannan ba a amfani da float a wajen abin da ya shafi currency calculation. Duk wani abin da ya shafi wato kuɗi ba a amfani da ainihin wato float. To a ina ake amfani da ita? Meye amfaninta? Ana amfani da ita a wajen scientific ko engineering calculations, irin wajen su calculating na temperature, speed of light, an gane? So ire-iren waɗannan wuraren shine ake amfani da ainihin wato float. So a wannan gaɓa insha Allahu za mu tsaya, sai kuma darasi na gaba za mu yi magana akan double insha Allah. Assalamu alaikum.